أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, muna sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama domin dawowa mu zo mu ƙarin bayani da kuma fashin baƙi kan wata tattaunawa da ta faru tsakanin sha'irai guda biyu, tsakanin Malam Shehu Mai Tajul Izzi da kuma Usmanu Mai Dubin Isa, wanda alhamdulillah kusan abin da na ji daɗi a ciki, wato sha'irai ne su biyu, babu wani wanda ya shiga daga ciki ya ce zai tattaunawa. To alhamdulillahi, maganar shi alƙalin zama shine dakta kenan, alƙali wanda Bichi wa Bichi yake ko wannan Bacirawa, wanda da alhamdulillahi da yayi bayani aka gabatar da abin da aka gabatar na wannan tattaunawa. Alhamdulillah, ya ɗan yi wani jan hankali cewa ya kamata idan mutum ya faɗi hujjarsa, to ya zamto ya nuna littafi ko kuma ya nuna juzi'i ko kuma ya faɗi lamba ko kuma maganar. In ya so su alil ilmi su ne za su bi wannan maganar domin su duba ta kuma su yi hukunci akan abin da shi mutum ya faɗa. To alhamdulillah ta'ala, alhamdulillah, ina so nuna wa mutane wani abu. Wato na so wannan zaman an yi shi da ni. Wallahi a zuciyata alhamdulillah na so wannan zaman tattaunawar da ni aka yi ta. Saboda idan da na san da wannan sanarwar kafin takuta ha, to duk yanda zan yi insha Allah in samu zama da shi Malam Usman, in Allah ya yarda zan zauna da shi. To amma abinda Allah ya tabbatar ba yanda zaka yi, dole zaka yi haƙuri kaga ka zuba wa sarauta Allah ido. To alhamdulillah, maganar da yayi za ku ji duk zagin da Usman Mai Dubin Isa yake yi wa Maulan mu Shehu Ibrahim akan wannan hadisin. Za kai ka rantse da Allah Shehu Ibrahim ne ya kirkiri wannan littafin hadisin. Kai ka rantse da Allah Shehu Ibrahim shine ya kirkira hadisin nan, duk duniya babu wanda ya rawaice shi Shehu Ibrahim. Amma abin da ya ban mamaki, dukkan zaman malaman hadisi da suka kawo, wasu suka ce a'a isnadinsa yana da matsala amma ma'anarsa ta inganta. Amma kuma abun mamaki, Usmanu bai taɓa ɗauko ɗaya daga cikin waɗannan malaman ya tsitsine musu albarka ba, ta inda za ku gane ƙiyayyarsa zahirarta akan Maulanmu Shehu Ibrahim. To alhamdulillahi, a yanzu bayan wannan Allah yadda zan biya muku karatu, zan biya masa karatu domin wannan karatun ya isu ga dukkanin al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wato kuma su san wato jahilci ya zo yayi bai sani ba. Wanda alhamdulillah daga ƙarshe har kafirtawa ce ta biyo baya tsakaninsa da Malam Shehu Mai Tajul Izzi cewa ba zai gaisa da shi ba, saboda me? Ya zaton yaron zai iya, kamar misali tunda yana ganin yaronsa ne a baya, kawai irin kwaf ɗayan nan zai zo ya masa. To alhamdulillah sai ya ga ba haka ba ne. To alhamdulillah da akwai wata ka'ida da shi Shehu Mai Tajul Izzi ya amfani da ita, na ga wasu daga cikin ƴan izala sun fara ɗauka suna yaɗawa, suna cewa kamar da kai. To insha Allah mutane ku biyo ni a wannan karatun. Insha Allah ta'ala zan tabbatar muku da wannan ka'idar da Malam Shehu yayi, kuma in tabbatar muku a cikin littafin hadisi, kuma huffazu ne suka tabbatar da ita. Da haka idan da akwai wani mai ido da kwalli da zai iya cewar wannan ka'idar babu ita, to alhamdulillah ni ba wuyar samuwa zan yi ba, sai ya ware lokaci da kuma maudu'i mu zo mu tattauna da shi, in ma akan wannan matsalar ce sai mu tattauna da shi. A wannan hadisin, wato wanda shi Usman Mai Dubin Isa ya kawo wannan hadisin yana nema ya kafirta Shehu Ibrahim, daga ciki da akwai magana da ya cewa a cikin hadisin yana nuna Annabi sallallahu alaihi wasallama juz'in Allah ne. Ma'ana juz'in Allah ne.
To tunda manzo Allah sallallahu alaihi ana nuna a wannan hadisin juz'in Allah ne, kenan zai iya bayuwa kuma halitta daga annabi take. To dan haka wannan tauhidi ne ya ruguje kaza kaza, ya kawo wata aya ta Qur'ani kaza kaza, yayi waɗannan yayin shirmansa kamar yanda ya saba, saboda a gaban jahilai yake yin wannan magana. To amma Allah yadda yau zan sa tsintsiya, zan sa ruwa in wanke ta, kuma mu ƙara jin wani yayi magana. Wannan hadisin na Sayyidina Jabiru ga lafazinsa kamar haka. Wannan shine littafin da Usman yake ɗauka yake kafirta Shehu Ibrahim gashi. Wannan littafin shine Faidul Ahmadi. Kamar yadda na faɗa ɗazu, Shehu Ibrahim ya rubuta wannan littafin akan tarihin samuwar ma'aikin Allah. Dan haka a farko farko ya buɗe da hadisin Jabiru, yake cewa an sayyidina Jabir ibn Abdullahi radiyallahu anhu, an karbo daga Jabir dan Abdullahi, Allah ya kara musu yadda shi da mahaifinsa, kale ya ce qultu ya Rasulullah, shi Jabir dan Abdullahi ya ce nace ya manzon Allah, bi abi anta wa ummi, fansar mahaifiyata da babana a gare ka ya manzon Allah, akhbirni an awwal shay'in khalaqahu Allah ta'ala qabla al-ashiya'i. Yace ya ma'aikin Allah, ka bani labari me Allah madaukakin sarki ya fara halitta kafin komai, me Allah ya fara halitta kafin komai. To a wannan lokacin sai manzo Allah sallallahu alaihi yake cewa ya Jabiru, ya kai Jabir, inna Allah ta'ala khalaqa qabla al-ashiya'i nuru nabiyyika min nurihi. Yace lallai Allah madaukakin sarki kafin ya halicci komai ya halicci hasken annabinka sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sai ya ce faja ala zalika nur yaduru bil qudrati haisu sha Allah ta'ala wa lam yakun zalika wa lam yakun fi zalika alwaqti lawhun wala qalamun wala jannatun wala narun wala malak wala malakun wala sama'un wala ardun wala shamsun wala qamarun wala jinniyun wala insiyun. Yace wato sai Allah madaukakin sarki ya sanya wannan hasken na manzon Allah yana kewayawa da kudurar Allah inda ya so. A wannan lokacin da hasken annabi yake juya wannan, wato a wannan lokacin babu lauhul mahfuz, sannan babu alƙalamin kudura, sannan babu aljanna, sannan babu wuta, sannan ba mala'ika, sannan ba sama, ba ƙasa, ba rana, ba wata, ba aljani, ba mutum. To don haka sai yake cewa falamma arada Allahu azza wa jalla an yakhluqal khalqa, ya ce da Allah madaukakin sarki ya nufaci ya halitta halitta, kasama zalika nuru arba'at ajsa, sai Allah madaukakin sarki ya raba wannan hasken na annabi gida huɗu. Fa khalaqa min al-juz'i al-awwal al-qalama, sai Allah ya halicci alƙalami daga juz'i, ma'ana yanki na wannan hasken na manzon Allah. Wa min ath-thani al-lawha, wato a yanki na biyu sai ya halicci lawhul mahfuz. Wa min ath-thalith al-arsh, na uku kuma aka halicci al-arshi. Summa qassama al-juz' ar-rabi, sannan Allah sai ya ƙara raba wannan hasken guri wato kaso huɗu. Sai ya ce fa khalaqa min al-awwal hamalat al-arshi, sai Allah ya halitta da na farko sai ya halicci madauka al-arshi. Wa min ath-thani al-kursi, aka halicci kursi da na biyu. Wa min ath-thalith baqil mala'ika, na uku aka halicci sauran. Summa qassama al-juz' ar-rabi arba'at ajza, sannan Allah ya ƙara raba wannan wato wannan guda ɗayan na ƙarshe sai Allah ya ƙara raba shi gida huɗu. Fa khalaqa min al-awwali as-samawat, sai Allah ya halicci na farko daga sama, ya halicci daga farko ya halicci sama. Wa min as-sani al-ardin, daga na biyu kuma aka halicci ƙasa. Wa min as-salis al-jannatu wan nar, na uku kuma aka halicci aljanna da wuta. Summa qassama al-juz' ar-rabi arba'at ajza, sannan Allah ya ƙara raba wannan wato haske na manzo Allah guda huɗu. Fa khalaqa min al-awwal nur absar al-mu'minin, sai Allah madaukakin sarki ya halicci wato hasaken idanun muminai da wannan haske. Wa min athani, na biyu kuma nur qulubihim, aka halicci hasaken muminai. Wa huwa al-ma'rifatu billahi, shine ma'arifan Allah subhanahu wata'ala, ma'ana sanin Allah madaukakin sarki. Wannan shine abin da Shehu Ibrahim ya kawo, ya ce kuma wannan hadisin inji wato wannan hadisin da aka shi Usman mai dubun tsiya sai yake cewa ai wannan hadisin ana nuna manzon Allah daga juz'in Allah yake. To kaf wannan hadisin tun daga farko har zuwa ƙarshe ba lafazin cewa an halicci annabi daga juz'in Allah, babu shi, babu shi. Duk malaman hadisi gaba ɗaya, duk malaman alƙur'ani sun san da akwai ayar da Allah yake tabbatar da annabi Isa ruhun mai minallahi, ma'ana ruhi ne daga Allah. To da Allah ya ce annabi Isa ruhun lahi, annabi Isa ruhin Allah ne. A'a, sai yake nuna a'a Allah ne ya cizgo ruhi daga shi ruhin da yake amfani da shi sai ya halicci annabi Isa da shi. Idan wannan hadisin kana fassara shi Da ma'anar cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ruhi ne na Allah, kamar yanda masha Allah. To idan wannan maganar taka ita ce take bayuwa akan cewar dan an ce an halicci Annabi daga hasken Allah, shine yake bayuwa zuwa ga cewa an nasabta wa Annabi wata sifa ta Allah, ma'ana Allah ya ciro juzu'insa ya halicci manzon Allah, to kai ne ka kafirta ba. Domin a lafazin hadisin jama'a da na karanta tun daga farko har ƙarshe babu wannan lafazin, babu batun an ciro daga juzu'in Allah, a'a an ce min nuri, daga haskensa, kamar yadda Allah ya halicci Annabi Isa ɗan na Maryamu daga ruhinsa. To ruhin Annabi Isa da Allah ya ce Annabi Isa ruhi ne daga gare shi, ba wai ana nufin a Allah yana da rai wanda yake tasirantuwa da shi ya cira daga cikin juzu'insa, daga cikin juzu'in ransa sai ya halicci Annabi Isa ba, ko kuma ya aiko shi, ba haka ba ne ba. Dan haka ma'anar wancan cewa Annabi Isa ruhin Allah ne, to shine ma'anar cewa Annabi hasken Allah ne. Idan ka fassara cewa Annabi Isa alayhi salatu, Annabi Muhammadu cewa hasken Allah ne, kace ƙarya ne, to gaba ma zaka zo ka ƙaryata Alƙur'ani, domin Alƙur'ani shine ya tabbatar da Annabi Isa rai ne daga gare shi, ma'ana ruhul lahi ne. Amma ba mu taɓa jin malamin ya fito yayi inkari akan wannan ba, sai yake ɗauko maganar yake zagin Shehu Ibrahim, kai ka ce Shehu Ibrahim shine malamin da ya fara ruwaita wannan hadisin a duk duniya. Kullum idan ya tashi zagin sa akan Shehu Ibrahim. To alhamdulillah, wannan hadisin na Jabir ibn Abdullah ba wai Shehu Ibrahim ne a zamani kafin a haifi Shehu Ibrahim da shekara 1200 da akwai wannan hadisin a cikin littafin malamai. To don haka wannan shi ma magana Abdulrazzaq din za ta zo. Mawahibul Ladunniya bil Minahil Muhammadiyya, juz'i na 1 a shafi na 48. Al-Imam Zurqani, ɗaya daga cikin malamai, a cikin littafinsa sharhin da yau Mawahibul Ladunniya, shi ma a juz'i na 1 a shafi na 55, shi ma ya ambaci wannan hadisin da ake magana. Da akwai al'allama Abdul Malik ibn Muhammad ibn Ibrahim an-Naisaburi, wato ka duba cikin Sharhul Mustafa, wato juz'i na 1 a shafi na 307, shi ma ya kawo wannan hadisin kuma ya yi istishadi da shi. Da akwai al'allama shine Yahya ibn Abi Bakar ibn Muhammad al-Amiri, shi ma a cikin wani littafinsa mai suna Bahjatul Mahafili wa Bughyatul Amatil, juz'i na 1 shafi na 15, shi ma ya ruwaici ya kawo wannan hadisin. Sannan al'allamatu Ad-Diyari Bakari a cikin littafinsa mai suna Tarihul Khamis fi Ahwali Anfasin Nafis, juz'i na 1 shafi na 19, shi ma ya ruwaici wannan hadisin. Ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tarihi na musulunci wanda ake ce masa al'allama Ali ibn Ibrahim ibn Ahmad al-Halabi, wacce take sananniyar sira ce wacce ake ce mata As-Siratul Halbiyya. A cikin wannan sira tasa babba ce daga cikin littattafai na tarihin ma'aiki alaihi salatu wassalamu daga sahabbai. To a babin da ya bayani a samuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ka koma cikin juz'i na 1 a shafi na 47, juz'i na 1 shafi na 47, shi ma ya kawo ya ambaci wannan hadisin. Sannan daga cikin malamai, mu koma malaman tafsiri, al-Imam al-Alusi, ɗaya daga cikin manya-manyan malaman tafsiri, a cikin tafsirinsa mai suna Ruhul Ma'ani, Ruhul Ma'ani, Ruhul Ma'ani, mujalladi na 1 shafi na 100, sannan ya ƙara maimaita magana a juz'i na 9 a shafi na 100, shi ma daidai, shi ma ya tabbatar da wannan hadisi, ya kuma yi istishhadi da shi, ya yi istishhadi da wannan hadisi. Sannan bayan shi, to idan muka tsaya akan waɗannan malaman, dukkaninsu sun ambaci wannan hadisin kuma sun yi istishhadi da shi a cikin littattafansu. Amma abun mamaki, da yake yaron jahili ne, bai yi karatu ba, sai yake nuna cewa ma Shehu Ibrahim shine ya ƙirƙiri wannan hadisin, kamar Shehu Ibrahim ne ya ƙirƙiri wannan hadisin. To da haka wannan ba Shehu Ibrahim ne ya ƙirƙira ba. Idan malamin idan ya koma ya duba waɗannan littattafai, ga juz'i ga shafi na bayar, kuma a duniya nake faɗa, idan da akwai wanda zai ce ƙarya nake, to ya ce ƙarya nake, ba maganar. Domin idan abu ya tamto mai yawa ne, ba za ka zo ka yi gaba da littattafai kana gashi kana ɗaga kana kaza ba, dole za ka tattara abun da hujjojinka.
Idan wani ya ƙaryata cewa maganan nan ƙarya ce, ya ƙaryata ta, to shikenan sai mu zo sai a baje ta fili, a ringa ɗora ta a screenshot kowanne, ko da kullun ne ana ɗorawa, to dun duniya ta tabbatar da cewa wannan magana taku ba gaskiya ba ce. Dan haka shi wato wanda ya littafin Bahjatul Mahafil a juz'i na 1 shafi na 19, me ya ce? Sai ya ce walakinnal ma'rufa, a juz'i na 1 shafi na 15, shi zan kawo maganar me shi wannan malamin al'allama Yahya ibn Abi Bakar ibn Muhammad, wanda zan kawo maganar sa ga abin da yake cewa a juz'i na 1 shafi na 19. Sai ya ce walakinnal ma'rufa, ya ce lallai abu ne wanda yake sananne, annal juz' alladhi fihi al-hadith min al-musannaf mafqud. Yace juz'in yankin da wannan hadisin yake cikin musannaf na Abdurrazzaq, ya ce wannan ma'ana ya buya babu shi, amma ana asali ya ce da akwai wannan hadisin. Wanda ya maganan nan malami ne daga cikin malaman fiqh, malami ne daga cikin malaman hadisi, malami ne daga cikin malaman fiqh a nahwu da sauran ilimai. Amma idan kun ce ba ku san shi ba ko kuma in muku ta'arifin sa, to zan zo in muku bayani akan shi wannan malamin, shine al-Allama Yahya ibn Abi Bakar ibn Muhammad. Da haka al-Harbi zan yi musu bayani akan sa. To dan haka sai yake faɗa, sai yake cewa wato daga cikin maganganu waɗanda mutane suke sukan wannan hadisin na Abdurrazzaq a ciki, yanzu zan kawo kuma dinna kawo na bajita, shine daga ciki cewa ba za ka samu wannan hadisin da sanadi a musannaf ba zuwa ga Sayyidina Jabir ibn Abdul, ba za ka samu wannan hadisin ba a lafazinsa, cewa ba za ka same shi ba. To gaskiya wannan maganar ƙarya ce. Idan ka koma maganar Bahjatul Mahafil ɗin nan na wannan malamin Yahya ibn Abi Bakar ibn Muhammad, a nan zaka ga yayi bayanin cewa juz'in da shi wannan hadisin yake cikin na musannaf na Abdurrazzaq mafqud ne. To dan haka sai mu tambayi malaman hadisi menene hukuncin hadisi mafqudi. Idan shi ya san me hukuncin mafqudi, to sai ya fito ya mana bayani. Amma wannan hadisin tabbatacce ne da akwai shi, kamar yadda malamai suka tabbatar tun kafin a haifi Shehu Ibrahim da shekara 1400 da akwai hadisin a cikin littafin hadisi. Gashi muna tabbatarwa daga cikin malaman musulunci sun tabbatar. Wasu suna cewa ai a lafazin hadisin da akwai rakaka, kamar yadda shi ma Usman ya ce wai da akwai rakaka a cikin lafazin. To gaskiya wannan ba fannin ka ba ne, fannin ilimin hadisi ba fannin ka ba ne, amma ga amsa za mu baka. Ka koma cikin wani littafi mai suna Annukatu ala Muqaddimat Ibn Salah, wanda ya rubuta littafin sunansa Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani, idan ana maganar malaman hadisi kowa shiru yake yi. To a wannan littafin Annukatu ita ce. To dan haka maganar cewa Malam Metajul Izzi ƙarya yake yi, wannan ka'idar da ya faɗa ƙarya ce. To gata a cikin Annukatu ala Muqaddimat Ibn Salah, wanda ya rubuta sunan shi Al-Hafiz Ibn Hajar Al-Asqalani. To mu tafi juz'i na 1 a cikin ita Annukatu, juz'i na 1 shafi na 125. Ba ku je ku duba juz'i na 1 shafi na 125 a cikin Annukatu, me yake faɗa? Sai yake cewa innar rakakatal lafzi. Ibn Hajar ya ce rakakan lafazi, kuskuren lafazi, dan an ce hadisi an kawo shi sai aka ga kuskure a wajen lafazin hadisin, kamar yadda suka faɗa suka ce wannan, sai ya ce la tadullu alal wad'i, ya ce ba ta yin nuni akan hadisin na maudu'i, in ji Ibn Hajar al-Asqalani. Ko da kun ce a cikin lafazin hadisin da akwai rakaka, ma'ana da akwai kuskuren larabci, to Ibn Hajar a cikin Annukatu ya ce lallai rakaka a lafazin hadisi ba ta nuna wad'i. Ji Ibn Hajar me yasa ya ce haisu juwizat riwayat bil ma'ana, ya ce saboda an halatta zantar da hadisi da ma'ana, ma'ana kawai ma'anar hadisi zaka ɗauka ka ce annabi ya ce kaza, ba wai sai ka faɗi gundarin lafazin da annabi sallallahu alaihi wasallama yayi bayani akan wannan ba. To don haka in dai gundarin kazantar da hadisi da ma'ana ya inganta, sai Ibn Hajar ya ce to rakaka a cikin lafazi ba ta nuna wad'i. Da haka idan shi ɗalibin ilimin hadisi ne ko kuma waɗanda suka koro shi su nuna masa, to gashi muna masa ƙalubale. Ibn Hajar gashi a cikin Annukatu juz'i na 1 shafi na 125, na so mu zauna da shi in ɗauki hannunsa in ɗora masa akan Annukatun gata, in ɗora masa akan Mawahibul Ladunniya. To amma alhamdulillah Yanzu ma ƙofa a buɗe take, idan ya zaɓi mu zauna da shi, to alhamdulillah za mu fito mu zauna da shi. Wannan kenan. To sai yake cewa rakaka a lafazin hadisi, iji Ibn Hajar, ya ce ba ta nuna wadi. Da haka wannan ka'idar taka kai ka ciro ta daga aljihunka kake nema ka nuna wa duniya kai masanin hadisi ne, amma kowa ya san jahili ne kai, ba malamin hadisi ba ne. Ba malamin hadisi ba ne, kuma baka karanci hadisi ba, domin da ka karanci qawaid na ilimin hadisi, wallahi wannan jahilcin ba za ka zo kai mana shi ba. Muna kuma so mu gaya maka a Kano kake, a hirɗinka a Kano kake, ba wai wasu gurare ne da zaka je ka nuna wa mutane, ka zo ka tara ɗaliban ka ɗubugaggu kana raina musu hankali, kana nuna wai kai malamin hadisi ba ne ko kai malamin larabci ne. Mun sani kungurmin jahili ne, domin lafazi baka iya jahili. Wannan kenan. Kun ji magana Ibn Hajar akan halaccin jan hadisi da lafazi, kuma ko da rakaka ta zo a lafazin hadisin ana karɓar shi, ba ta nuni akan wada'i, iji Ibn Hajar. Da haka idan Ibn Hajar din shi ma a ƙarya yake, to shine sai ku zo ku gaya mana cewa Ibn Hajar din a shi ma ƙarya yake. Wannan kenan. Wannan hadisin jama'a, daga cikin su da akwai maganar Ijluni, ya ƙaryata maganar Ijluni cewa al-Imam al-Ajluni babu wannan maganar. To gaskiya muna bashi shawara da waɗanda suka rubuto masa wannan takaddar, wallahi in dai da irin mu ba za ku ci gaba da yi wa malaman ƙarya ba, wallahi sai mun fito mun yi ragarga da ku. Wallahi ya ce Ijluni bai faɗi wannan magana ba, ƙarya yake. To jama'a, ga inda Ijluni ɗin ya faɗi maganar a cikin Kashful Kafa wa Mazilul Ilbas. Littafin ya rubuta shi ne a yaya abin da aka rufe, aka ɓoye, da kuma gusar da rikici. Dan haka shi bai duba littafin babballantana ya samu an gusan masa da rikicin nasa, sai yake ganin kansa ya kai kwari, zai iya fitowa ya kara. Billahi allazi la ilaha illa huwa, waɗanda suka aiko ka domin ka zo kai inkari akan samuwar hadisin Jabiru, na rantse Allah ba wanda ya isa ya fito ya kalli idan mai ce ƙarya muke yi, ko ba mu da magabatan da suka inganta hadisin nan, ko da da ma'anarsa ne, ƙarya suke yi. Idan ko ba haka ba, a auna magana ta, a auna maganarsa. Wannan kenan. Al-Imam al-Ijluni a cikin wannan littafi na Kashful Kafa, jama'a mu tafi mujalladi juz'i na 1 shafi na 302. A cikin littafin Kashful Kafa juz'i na 1 shafi na 302, a riƙe min wannan. Me yake faɗa? Ijluni yake cewa waqtulifa hal alqalam awwal makhluqat ba'da an-nur al-muhammadi am la. Kaji inda shi Ijluni yake tabbatar da samuwar farko shine hasken annabi. Me ya ce? Yace malamai sun yi saɓani, shin alƙalamin ƙudura shine farkon abin da Allah ya halitta bayan hasken manzon Allah? Kaga shi ma Ijluni ɗin ga abin da Ajluni yake faɗa, jama'a kun ji cikin Kashful Kafa wa Mazilul Ilbas juz'i na 1 shafi na 302. Kun ji abin da yake cewa malamai sun yi saɓani cewar halil qalam, shin alƙalami awwalul makhluqat ba'da nurul muhammadi shine farkon abin da Allah ya halitta bayan Allah ya halicci hasken annabi? Dan haka yana faɗar cewa bayan an haifi annabi, an halicci annabi a haske, sannan aka haifi, aka yi alƙalami. To shi kaga shi ma yana tabbatar da cewa kafin ai alƙalamin kudura an tabbatar da akwai malaman da suke saɓani kafi ne ko yaya. Sai ya kawo ta magana, faqala al-hafiz Abu Ya'la al-Hamdani, sai shi Ijluni ya ce al-Hafiz Abu Ya'la al-Hamdani ya ce al-asahhu, ku ji wannan magana, ya ce abu mafi inganci annal arsha, lallai al-arshi qabla al-qalami, an halicce shi ne kafin a halicci alƙalami. Kaga ba magana hasken manzo Allah yake ba, saboda shi agun Ijluni ya tabbatar da cewa bayan halitta hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shin bayan shin alƙalami ne farkon abin da aka halitta bayan hasken annabi? Dan haka shi ma Ijluni abin da yake tabbatarwa farkon halittar Allah shine hasken annabi, wanda shi wannan yake musawa. To kuma shi hasken annabi da aka halitta hasken waye? Hasken Allah ne. Gashi abin da malamai sai yake cewa al-asahu anna al-arsha qabla al-qalami, ma'ana abin da yake mafi inganci shine an halicci al'arshi na Allah kafin alƙalami. Me ya hujjar Ijluni? Abu wannan kenan al-Hafiz Abu Ya'la al-Hamdani, ɗaya ne daga cikin malamai hufazu.
Sai ya ce lima sabata fi sahih, saboda abin da ya inganta a sahihi, an Ibn Umara qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: qaddara Allahu maqadir al-khalq qabla an yakhluqa as-samawati wal ard bi 50,000 sana wa kana arshuhu ala al-ma. Cewa manzon Allah sallama ya ce Allah ya kaddara wato maqadir na halitta kafin ya halicci sammai da kasai da shekara 50,000, al'arshin shi ya kasance yana kan ruwa. Daga wannan shine hujjar bayan hasken annabi da Allah ya fara halitta a farko, sai aka halicci al'arshi na biyu, shine ya biyo bayan samun annabi, sannan aka yi alƙalamin kudura. Wannan shine maganar wa? Maganar a shi Ijluni. To ƙarshe Ijluni da ya bayani mai dogo cewa fa hadha sarihun fi anna taqdira wa qa ba'da al-khalq al-arshi wa taqdir wa qa inda da ya zo ƙarshen maganar sa, gurguje magana saboda ina so, sai ya ce wakila, ya ce malamai sun ce al-awwaliyatu fi kulli shay'in bil idafati ila jinsi, ay awwal ma khalaqa Allahu min al-anwari nuri. Ka ji ga maganar cewa Annabi sallama yana magana cewa abin da Allah madaukakin sarki ya fara halitta kafin komai shine haske na. Ijiluni a ina Ijiluni? Usman ya ce ƙarya ne ba magana, ni kuma na ce ƙarya kake, da akwai magana gata a cikin Kashful Kafa wa Mazilul Ilbas, Ijiluni juz'i na 1 shafi na 302 ya tabbatar da akwai magana. Kai kuma ka ce babu. Da mu da kai ma ga wane ne maƙaryaci, kai ne maƙaryaci ko kuma a'a mu ne maƙaryata? Ka tafi ka je kai karatu, wannan amsar ba taka bace. Wannan amsar ba taka bace. Wannan kenan. Idan muka ƙara tafiya maganar malamai dangane da hadisin Jabir ibn Abdullah, daga cikin wasu manya-manyan malamai na Azhar wanda ake ce masa Dr. Mahmud Subaih Al-Azhari, yana faɗa yana cewa wa hadisu Jabirun, ya ce kaga hadisin Jabir ɗin nan wanda Shehu Ibrahim ya kawo, wanda Usman yake cewa Shehu Ibrahim ƙarya yau manzo Allah, sai ya ce hadithun mafqudun, hadisi ne mafqudi, wa laysa bi mawdu'in, amma ba hadisin ƙarya ba ne, ba hadisin ƙarya ba ne. Malamai a Jami'al Azhar ga abin da yake faɗa, sai ya ce wa shattana bainal hadithil mawdu'i wal hadithil mafqudi, ya ce da akwai tazara mai tsayi tsakanin hadisi mafqudi da hadisi mawdu'i, dan haka ba ma hanyar su ɗaya ba. Baka isa ka ce hadisi mafqudi hadisi mawdu'i ba ne, in ji malaman hadisi na Jami'ar Azhar. Jama'a, mu ci gaba da bashi karatu. Mu ci gaba da bashi karatu. Mu tafi ɗaya daga cikin manya-manyan malaman shurrahun Bukhari wanda ake ce masa Mulla Ali al-Qari, wanda an ce ilimin da aka sa a cikin Umdatul Qari ya fi na Fathul Bari. Abinda Fathul Bari ya fi shi, ya fi shi shahara da ɗaukaka. Amma ilimin da aka sa a wannan littafin na Umdatul Qari na Mulla Ali al-Qari, wallahi gaba yake fincin gauda na Fathul Bari. To me ya faɗa? Ali al-Qari ya ce a cikin juz'i na 15 a shafi na 109, juz'i na 15 shafi na 109, me yake cewa? Yace wakila an ce awwalu ma khalaqa Allahu ta'ala nuri Muhammadin. Yace farkon abin da Allah madaukakin sarki ya fara halitta shine hasken Annabi Muhammad. Wa yake faɗan wannan? Ali al-Qari. A ina? Umdatul Qari, sharhin Bukhari. To kai sai ka zo ka ce ƙarya ne, kana zagin Shehu Ibrahim cewa Shehu Ibrahim shine ya kirkira hadisin. To kafin a haifi Shehu Ibrahim da shekara 1200 da akwai hadisin a cikin littafin hadisi. Ga sunan su bai haƙi su wane ne duk sun ruwaita. Amma ka zo ka ringa wahalar da mutane, ka ringa wahalar da mutane, kana nuna kai malami ne, yaro ƙarami ya zo ya banka ma wuta, ka zo kana magana mu zan gaisa da shi ba, mushriki ne, mutumin banza, mutumin wofi. Ka je kai karatu, ko su salafawa in sun isa, ai sun ga hadisin kafin ka gan shi. Sun ga hadisin da akwai tsinan nan da a cikin su yake fitowa yake cewa Shehu Ibrahim ƙarya manzo Allah. Su fito su faɗa su gani. A cikin amsar da nake baka, wallahi maganar nan bari ku ji in gaya muku, har a cikin Majmu'ul Fatawa ta Ibn Taymiyyah, wallahi Ibn Taymiyyah yayi magana hasken annabi ya gabaci komai. Ibn Taymiyyah, amma ba zan ba da amsar ta a nan ba sai ran da wani basalafe yayi digirgire ya ce ba magana ƙarya nake, in buɗe littafin Ibn al-Qayyim in ce gata, in buɗe cikin littafin kaza in ce gata, in buɗe in ta buɗe muku littattafan su, wallahi sai sun ce ya laitani kuntu turaba. Wallahi sai mutum ya ce ya laitani kuntu turaba.
Ba kuma da cika baki nake gaya muku ba, ina gaya muku da ƙarfin gwiwa da hujja. Idan da akwai basalafan da ya isa ya fito ya ce ƙarya nake maganar nan babu ita, ku ga yanda za mu yi da shi a cikin littattafansa. Wallahi wallahi idan muka yi musu bugu ɗaya ba ɗan da ya isa ta, wallahi ya su kenan. Kamar yanda wannan yaron bai isa ya dawo ya ƙare maganar nan ba wallahi. Jama'a, Ali al-Qari ya tabbatar a cikin wannan littafi juz'i na 15 shafi na 109 cewa farkon halittar Allah hasken manzo Allah. Shi bai fahimci cewa tsago hasken aka yi daga jikin annabi kamar yadda kai kake faɗa, zindiki kawai. Jama'a, idan mun ƙara tafiya sai wato daga cikin shi wato wannan yake cewa wa hadhal ma'ana, wannan ma'ana yawa wannan maganar da zan karanta tana nan cikin littafin Sharhi Sahih Muslim na al-Imam an-Nawawi. Ka koma juz'i na 15 a shafi na 137, al-Maqasid littafi ne shi ma na Nawawi, shafi na 11, shafi na 11, Faidul Qadir na al-Allamatul Banawi juz'i na 4 shafi na 516, Ithaf Sadatul Muttaqin juz'i na 9, juz'i na 8 shafi na 16. Barin saka Majmu'ul Fatawa ta Ibn Taymiyyah juz'i na 1 shafi na 313, Ruhul Ma'ani juz'i na 4 shafi na 284. Me suka ce? Suka ce wa hadha al-ma'ana huwa min ash-shar'i sharifi fama huwa muqarrarun fi ash-shari'ati al-gharra'i anna nabiyana wa sayyidana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam huwa afdalul anbiya'i alayhim as-salatu wat-taslim, bal huwa afdalul khalqi ala al-itlaq. Yace fa idza kana sallallahu alayhi wa alihi wa sallam huwa afdalul khalqi fa nuruhu huwa as-sabiqu wa huwa aslul anwari. Yace wannan ma'anar ta wannan hadisin na Jabir, ya ce yana daga wato wa hadal ma'ana, wannan ma'ana tana daga shari'a madaukakiya, ma'anar shari'a ce. Yace fa ba huwa muqarrarun fi shari'atil gharra, ya ce duk abin da yake tabbata a cikin shari'ar musulunci, annan nabiyya na sallama cewa lalle manzon Allah huwa abdalul anbiya'i, shine mafificin annabawa, bal huwa abdalul khalqi al ya ce kai bar ma shine mafificin halitta gaba ɗayan su tun daga farko har ƙarshe. Sai ya ce fa idza kana sallallahu alaihi wasallam huwa abdalul khalqi, idan annabi shine mafi girman halitta, mafificin halitta, fa nuruhu huwa sabiqu. Sai ya ce to hasken annabi shine gaba na gaba gaba wajen samarwa, wa huwa aslul anwari, ya ce kuma hasken annabi shine, kuma annabi shine asalin hasake. Ina zaka koma? Nawawi ya kawo wannan magana cikin sharhin Sahih Muslim al-Minhaj kenan, juz'i na 11 shafi na 137, al-Maqasid na al-Imam an-Nawawi shafi na 11 juz'i na 1 nake da shi, Faidul Qadir na Manawi juz'i na 4 shafi na 516, Ithaf Sadatul Muttaqin juz'i na 8 shafi na 16, Majmu'ul Fatawa Ibn Taymiyyah juz'i na 1 shafi na 313, Ruhul Ma'ani juz'i na 4 shafi na 284. Dukka ka koma zaka ga cewa sun tabbatar da hasken annabi shine aslul anwari. Su ba su fahimci cewa tsago shi akai daga jikin Allah aka yi shi ba, kamar yadda kai wannan dinzindikin kake tabbatarwa. Jama'a, idan mun ƙara tafiya, al-Imam al-Alusi, ɗaya daga cikin malaman tafsiri, a cikin Ruhul Ma'ani a juz'i na 17 shafi na 150 ya ce kana nuruhu sallallahu alaihi wasallam awwalul makhluqat, ya ce hasken annabi shine farkon abin da Allah ya halitta a halitta gaba ɗaya. Hasken annabi shine awwalul makhluqat, shine farkon abin da Allah ya halitta a cikin halitta. Wa yake faɗar wannan? Kaga ba Shehu Ibrahim ba ne ya fara wannan zandakancin. Su Malla Ali al-Qari ne, su Malla Ali al-Qari ne, su Imam al-Baihaqi ne, su Imam al-Ijluni ne, su wane ne? Waɗannan su ne suka fara zandakanci a duniya. Haka idan ka isa ka fito ka ce kai siduwar shi a Tijjani ƙarya kake, kaga yanda za mu yi da kai. Wannan shafar kanka nake, wallahi ba raddi nake ma ba, shafar kanka nake. Kar ka kula ranar da zan zo in saka a gaba, wallahi wallahi waƙa sai ta gagare ka a garin nan wallahi. Kuma Allah ya haɗa mu da kai, Allah ya haɗa mu da kai jama'a, Allah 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 ya haɗa mu da kai alfarman manzon Allah, kaga yanda za mu yi da kai.
Wallahi sai ka yi itirafi tun da kake baka taɓa zuwa gaban malami an koya ma alifun ba'un ba. Wannan kenan. Jama'a, gini akan wannan hadisin, bayan duk wa'annan hujjojin da wa'annan dalilan, to menene ma'anar wannan hadisin? Ma'anar wannan hadisin da malamai suke cewa an zantar da shi da ma'ana ya inganta. Jama'a, mu tafi cikin Suratul Ahzabi a tabbatar da annabi haske ne ko ba haske ba ne. Mu tafi cikin Suratul Ahzabi aya ta 45 zuwa aya ta 46. Allah ya ce: ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. Ma'ana annabi fitila ne mai haske da take haska komai. Wannan kenan. Sannan mu tafi cikin Suratul Ma'ida aya ta 15. Allah madaukakin sarki yana cewa qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin, cewa haske daga Allah ya zo muku. Kamar yanda Allah subhanahu wataala yake cewa hasken annabi sallallahu, kamar yanda Allah yake cewa annabi Isa rai ne daga gare shi, to shi ma annabi Allah ya ce qad ja'akum minallahi nurun, haske daga Allah ya zo musu. Haske daga Allah ya zo musu shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, cewa annabi sallallahu alaihi wasallama hasken Allah ne da nassin Alqur'ani, suratul Ma'ida aya ta 15. To wata kilsu ce waye magabacinka akan fassara wannan maganar? Kun san da akwai dan iya a ciki. To jama'a, mu tafi a gurguje, bana so in gurguje, wallahi hujjojin ne suna da yawa. Mu tafi daga cikin malamai, al-Imam Tabari, na yi istishhadi da shi a farko. Na yi istishhadi da shi a farko. Al-Imam Tabari a cikin tafsirinsa shine wanda ya fara rubuta tafsirin Al-Qur'ani. To a cikin littafin, a cikin tafsirinsa, juz'i na 10, shafi na 143. Wa na faɗa? Al-Imam Tabari, Imamul Mufassirina, juz'i na 10, shafi na 143. Kaga me ya fassara wannan ayar. Ma'anil Qur'ani wa i'rabihi na wani malami da ake ce masa Al-Allamatu Zujjaj. Ka koma juz'i na 2, shafi na 161. Ka koma Tafsirul Bagawi, juz'i na 2, shafi na 32. Tafsirul Razi shine Tafsirul Kabir kenan, Mafatihu, juz'i na 11, shafi na 327. Tafsirul Qurtubi, karab da masana an fagen malaman tafsiri. Ka koma juz'i na 6, shafi na 118. Ruhul Bayani, juz'i na 1, shafi na 395. Fathul Qadir na Al-Allamatu Shaukani, juz'i na 2, shafi na, kun ga Shaukani ya zo, Shaukani ya zo, to ku riƙe mun. Juz'i na 2, shafi na 100, a shafi na 28. Tafsirul Maragi, ɗaya daga cikin malaman tafsiri, wannan littafin tafsirin nan mujalladi 5, Tafsirul Maragi, juz'i na 6, shafi na 80. At-Tafsirul Wasit na wani malami da ake ce masa Al-Allamatu Dandawi, ban sani ba ko jahilin yaron ya san shi. Domin wallahi wannan littafin da nake faɗa, wallahi ina ga gaya muku, wallahi wallahi bai san su ba. Da yawa na tabbatar bai san su ba. Amma idan ya musa, ran da za mu yi muƙabala da Usmanu, zan tattaro su duka wa'annan littattafan da na kawo su. Insha Allah zan tattaro su in zo kowanne ina son alƙali idan aka ce ka faɗi magana kaza in ɗaga nuna duniya ta gani. Dan haka a koma waɗannan littafan, Tabari ya kawo Tafsirul Bagawi, Tafsirul Fakhrul Razi, Tafsirul Qurtubi, Ruhul Ma'a Bayani, Fathul Qadir na Shaukani, Tafsirul Maragi, Tafsirul Wasit na Al-Allamatu Dandawi, dukka me suka faɗa? Suka ce qad ja'akum, abin da ake nufi an-nuru huna huwa sayyiduna Muhammad, huwa sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi. Suka ce abin da ake nufi da qad ja'akum minallahi nurun, nurun ɗin nan shine annabi. To annabi shine mafifici a halitta. To tunda ya zama mafifici a halitta kamar yanda Malla Ali Qari ya faɗa, to shine tunda ya zama mafifici a halitta, to haskensa dole ya gabaci na kowa, halittarsa dole ta gabata ta kowa, saboda shine afdalul khalqi alal itlaq. Daga ciki ya kawo hadisin Sayyidatuna Aisha da hujjojin da ya kawo akan wannan hadisin, kuma ba zan kawo shi ba sai lokacin da shi ya yarda cewa muka zauna da shi. To alhamdulillah, wannan shine kaɗan daga cikin amsoshi da nake bashi. Sannan ƙarshe zan rufe da wata magana. Ya faɗi wata ƙa'ida a ilimin hadisi, wai hadisin tunda baya Bukhari, baya Muslim, baya Tirmizi, baya Ibn Majah, baya Abu Dawuda, baya wa'annan littattafan kutubu sita, shine ya ce in ka isa ai hadisin baya kutubu sita. Ikon Allah, shine nace lallai an samu al-Hafiz al-Muhaddis Al-Imamu Usman Mai Dubun Tsiya Alkanawi ya kawo wani ka'ida ilimin hadisi wanda ba shi ba, ko profesan kama kama da suke sa ka kake wannan abin ba su isa su tabbatar da wannan ka'ida ba. Dan hadisi baya cikin kutubu sitta shine yake nuna ba hadisin annabi ba ne ko babu shi. La ilaha illallah. Na taba ganin wannan jahilci irin na yau haka. To dan haka wannan ba ka'ida bace ta ilimin hadisi, wato jahilci ne kai wa kanka, a kuma wannan ba daidai ba ne. Mu abin da muke nuna mutane kullum su tafi su je su karatu. Dan haka cewarsa wannan a littafin na Shehu Ibrahim cewa wannan a ciki aka kawo waɗannan littafin, wannan hadisin gashi a cikin wannan littafin na Faidul Ahmadi, shine dalilin da yasa yake zagin Shehu Ibrahim ko? To jama'a kun ji sama da littafi 50 da na kawo a nan gurin. Sun ambaci hadisin kuma sun inganta hadisin, kuma koda wasu daga cikin su sun raunana shi da ma'ana ta isnadi, amma sun ce ma'anarsa gaskiya ne, saboda ma'anarsa ta yi daidai da Qur'ani, ma'anarsa ta yi daidai da sauran wasu hadisai daban-daban. To don haka wannan kaɗan kenan, ban duba alhawilil, ban ɗauko alhawilil fatawi ba, na ajiye wa'annan, na ajiye maganar Ibn Hajar ita ma akan wannan matsala ta hasken annabi shine asalul kulli, cewa hasken annabi shine asalin komai. To na ajiye duk wa'annan maganganun sai ran da yaron ya yadda muka zauna da shi zama na ilimi, kamar yadda na sanar ɗazu cewa na so ba da shehi za a yi zaman ba, da ni za a yi zama, amma Allah bai kaddara mun yi zaman ba, sai na to shikenan tunda ba mu zauna ba, to alhamdulillah shi ma zan zo domin in bashi amsa. To da haka wannan na dan shafa kansa ne, sannan na dan yi ɗauraya akan dukan da aka yi masa, kuma sai na zo na yi ɗauraya tunda na ji shi alƙalin ya ce yana da kyau a ringa faɗan lamba da shafi, shi kuma malam shehi bai yi amfani da wannan ba. To sai na ga to ya kamata ni in riskar da waɗannan shafin da juz'in, da haka sai a haɗa sai a je a binkita shehi ƙarya yayi babu maganar. Idan sun ce ƙarya yayi babu, to ina son zan zauna domin insha Allah gaba ɗaya tun daga farko har zuwa ƙarshe domin mu tattauna, mu ga in buɗe maganganun, ga littafin ga juz'in, in karanta al'umma domin su ji abin da aka faɗa. Da haka wannan shine a ba'arin abin da zan faɗa akan dangane da hadisin Jabir ibni Abdullahi al-Ansari. Da haka wannan magana tasa cewa hasken manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wai juz'i ne daga hasken Allah, gaskiya wannan jahilci ne, kuma ban yi zaton shi daga ɓangaren sa wai zai kawo wannan maganar ba, gaskiya ban yi zato ba. Wannan jahilci ne a ciki, kuma ya nuna mana shi ba malami ba ne, ya nuna mana cewa abin da ya iya shine kada piano, amma ba addini ba, ba ilimi ba ne. Ni yanzu idan ka zo ka kawo min piano ba zan iya ma ita ba saboda ban iya ba. To fannin ilimi ka kyala malamai su yi magana akan fannin ilimi. Su ƴan izalar ai sun karanta hadisin Jabir din tun kafin a haife ka suke karanta hadisin Jabir din. Me yasa wani dan iska bai yi girgire ya zo ya ce mana ƙarya muka Shehu Ibrahim ƙarya wa manzon Allah ba? Me yasa? Saboda sun san wallahi idan muka biyo da balbetan mu gaba ɗayan su sai mun bi ta kansu. Daka a wannan shine dan takaitaccen bayani, na tsawaita ma lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tabbatar da mu akan hanyar tsira, kuma waɗannan waɗanda suke yin waɗannan abubuwa Allah ya shirye su, Allah ya buɗa wa al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zukatansu domin su gane wannan da'awar da wannan bawan Allah yake yi ya zo ne domin ya gurɓata al'umma tunani. Babban abin da yake ɓata min rai, wai da mutumin nan wai ƙarshe wai yazo yana bayani saboda tsaba jahili ne bai san abin da yake ba, wai sai ya ce wai wannan hadisin ma wanda ya fara kirkira shi wai Ibn al-Arabi ne. Wai Ibn al-Arabi wai shine ya fara kirkirar wannan hadisin. Wai Ibn al-Arabi ya fara kirkira. To tun kafin a yabi Ibn al-Arabi da wajen shekara 300 da akwai hadisin a cikin littafin hadisi. Amma wai sai ya ce Ibn al-Arabi ne ya fara kirkirar wannan hadisin. Ni na taba ganin irin jahilci irin wannan. Dan kana zuwa gaban ɗalibanka kana nuna musu kai malami ne, shine zaka zo kana a cikin birnin Kano Asimatul Faida ka ringa wannan abun, dan malaman sun ƙyale ka. Mu ma mun tabbatar cewa ba su anninka ba ne mu. A ilmance ba su anninka ba ne mu. Amma misali tunda misali an shigo irin ta wannan sigar, to sai na ga to ya kamata in shigo in magana akai. Haka wannan ba raddi ne ba, wallahi ba raddi ne ba, ba raddi ne ba ni wannan. Kawai na dan shafa kansa ne. Insha Allah ta'ala sai ranar da ya yarda muka zo muka zauna da shi gaba da gaba, sannan zai ga yanda ake watsaltsali da shi insha Allah.
Eh, ai kin gaisa ya malam shehi. To ni ina ga wallahi sai an cire ma babbar riga nan. Dan duk ranar da za mu zauna da kai, kakka sako ka zo da babbar riga, dan billahi allazi la ilaha illa huwa, na tabbatar da jikinka sai na jike ma shi sharkaf da gumi. Amma Allah ya kai mu ranar da za mu zauna tare da ni da kai. Wa sallallahu wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdari al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.